يهده فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammacin ranar Alhamis, wadda ta yi daidai da 4 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, wadda ta yi daidai da 13 ko 4, 14, 14 ga watan uku, hijira 2020, a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka na Sheikh Jafar Mahmud Adam da yake Sharaɗa. Arama, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه، إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله، فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Na'am. To, Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala bayan ya gama magana da waɗancan mutane ahal kitabi, nan kuma sai ya zo da wani bayani akan albirru. Albirru shine aikin alkhairi, mutum ya yawaita yin ayyukan alkhairi shine albirru. To, hadisi ya tabbata daga Abdullah, daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda Imam Bukhari ya ruwaito da Muslim da kuma Imam Ahmad. Lokacin da wannan aya ta sauka, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai Anas yake cewa Abu Talha mutumin Madina ne. Shi wannan Abu Talha ɗin shi ne ya auri Ummu Sulaimi, babar Anas dan Malik, shi wanda ya ruwaito hadisi. In za mu iya tunawa, lokacin da ya zo zai aure ta bayan mijinta ya rasu, take cewa miji kamar sa ba wanda zai ƙi aurarsa, sai dai matsala ɗaya, bai musulunta ba. Sannan sai ta ce in dai ya musulunta to shine sadakinta, ba ta neman komai a hannunsa. Saboda haka sai ya zo sai ya musulunta. Da ya musulunta sai ya aure ta. To, mutum ne mai kuɗi a Madina, yana da kuɗi, yana da gonakai na dabinai da yawa. A cikin gonakinsa akwai wata gona da ake ce mata Bairuha. Ita wannan gona Bairuha tana kallon masallacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma tana da dabinai da shuke-shuke na kayan marmari. Sannan ruwan rijiyarta yana da daɗi ga kuma sanyi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan shiga cikin gonar ya ɗebi ruwan ya sha, Ya zauna a ciki ma ya huta. To lokacin da wannan aya ta sauka, sai shi Abu Ɗalha sai je samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ke cewa da shi, ya Rasulallah, ba ni da wata dukiya wacce na fi so, wacce ta shiga raina sosai irin wannan gonar ta Bairuha. Don haka gashi kuma Allah ya ce lan tanalul birra, Allah ya ce ba za ku samu nagarta ba, ba za ku samu dacewa da nagarta ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so. To don haka ya Rasulallahi, wannan gonar tawa ka cokam ɗinta, duk sanda nake mata, na baka ita kai yadda kake so da ita, na ba da ita sadaka fi sabilillahi. Saboda haka sai manzo Allah da ya gaya masa haka, sai manzo Allah ya ce tabbi, wannan dukiya ce mai yawa, dukiya ce mai riba, dukiya ce mai riba. Lalle na ji abin da kace, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ce amma ni ina ganin ka ɗauke ta kai sadaka da ita ga makusanta, makusantanka ka ba su ita sadaka. Da haka sai shi Abu Talha ya ce zan yi haka ya ma'aikin Allah. Sai Abu Talha ya raba wannan gonar ga danginsa, ‘ya'yan baffanninsa da ‘yan uwansa da ƙannansa, duk sai ya raba musu da wannan gonar. Imam Bukhari da Muslim da Imam Ahmad ne suka ruwaito wannan hadisi. Don haka ayar abin da take cewa lan tanalul birra, ba za ku taɓa dacewa da aikin nagarta ba hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Kana son ka samu aljanna, to ka ciyar daga abin da ka fi so, ka fi so, dukiyar da ka fi so. Ba wai dukanta za ka ɗauka ka bayar ba, a'a, ka ɗibo wani abu a ciki ka miƙa. Ba na mantawa shekara 2 da suka wuce da aka zo daidai na, akwai wani wucewa ya zo yi nan, sai ji ko dakta ne ko malam Awal dai wani cikinsu ya ja wannan aya. A lokacin nan an masa ɗinkin shadda guda biyu, ɗaya fara ɗaya blue. Da ya ji an faɗi wannan, ya ji malam ko Awwal ko dakta ya tsaya yana ta bayanin ma'anar aya, yana ƙara nan gaba kawai sai ya ga wani tsoho a kan keke, kayansa duk sun mutu. Har ga Allah ya ce a tsakanin shaddojin nan guda biyu ya fi son farar nan. Ce Allah kawai sai ce baba tsaya, kawai sai ya ciro farar sai ya ce gashi ka saka, shi kuma sai ya wuce da wancan. Ya ce to ya za a yi ana karanta wannan, wa'inda aka abin ya sauka a kansu sahabbai ne fa, mutane ne irin su, suke daurewa su cire su miƙa saboda suna son aljanna, sai mu kawai kuma ya zama tarihi, kawai a karanta mu ji mu ce Allahu akbar sun yi abin kirki, kai me kai? Ce kawai sai ya cire ya baya. Ya ce wallahi ya fi son shadda, amma tun da aka ce lantana birra, ya ce to mu ma bari mu kwaikwayi sahabbai, sai ya miƙa, sai ya miƙa ya bayar. To sai kun ciyar daga abin da kuke so. Wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kuka ciyar, fa inna Allah bihi alimun, lalle Allah yana sane da shi. Ko me ka bayar, ka ɗauka ka bayar, Allah yana sane da shi, kuma an rubuta maka ladan abin da ka bayar. Sannan kamar yadda ya tabbata a wani hadisin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullum mala'iku biyu suna sakowa suna yin addu'a. Ɗaya yana cewa Allah, duk wanda ya ciyar ka maye masa gurbin abin da ya ciyar, wanda ya hana ya rowa, Allah ka lalata dukiyarsa. Kullum haka suke wannan addu'a. Da haka ko kuɗin cefa ne ka ɗauka ka ba iyalanka, kaga wajibi ne ka bayar, amma ko shi ka bayar, wancan mala'ikan zai ma addu'a. Ka ba su 500 su cefa ne, Allah ka mayar masa da dubu dubbai akan wannan 500 ɗin da ya bayar. To wannan kenan. Don haka a cikinmu nan mu ma mu samu mu dinga ɗabbaka abin da Allah ya faɗa a yanzu, ba kawai mu ji labari ba. E kai ma ka je ka zauna ka ga me ka fi so. Sayyidina Umar yana son sukari, ma'abocin sukari ne, yana son sukari. Da aka ce lantana birra, shi ma sai ya ɗauko ɗan sukarinsa sai ya miƙa, ya ce ai mu ma shi muka fi so, mu ma bari mu bayar. To kai ma yanzu sai ka je ɗinkin sallah ka duba shadda da tafi tsaleliya, ka duba wani almajiri ka ce ungu, in an yi magana ka ce Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna.
Imaninka ya cika kenan ko? To, ko ba haka ba ne? Yau ko? To sai Allah yake cewa kuma yake ba da labari game da Banu Isra'il, sai ke cewa kullu da'ami, dukkan abinci, kana hillan li bani Isra'ila, halak ne a wajen Banu Isra'ila. Duk irin nau'ikan abinci Allah bai haramta musu ba, duk suna cin duk nau'ikan abinci. Illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi, sai abin da shi Isra'ilu ya haramta wa kansa, shine Annabi Yaqub. A nan Isra'ilu ana nufin Annabi Yaqub, saboda Banu Isra'ila da ake faɗa, ‘'ya'yan Isra'ila, mana ‘'ya'yan Annabi Yaqub. Shi Annabi Yaqub, kafin a saukar da Attaura, komai an halatta musu su ci, sai dai shi akwai abin da ya fi so ya ci. Yana son ya ci naman raƙumi, yana son kuma ya sha nonon raƙumi. To a nan ma sai aka fitar da hadisi akan wannan magana. Ita ma Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara yadda gare shi, yana cewa wata ƙungiya ta Yahudawa sun je gaban Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce, "Ya baban Alƙasim," saboda ba su da ladabi, ba za su ce masa ya Rasulullahi ba, ba za su ce masa ya Nabiyullahi ba, sai dai sai mai ya Abal Qasim. Manzo Allah kuma sai ya haƙuri, sai ya amsa musu. Shi yasa lokacin da wani yaro yake zuwa gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wasa da yara, rashin lafiya ta kama shi, kwana 2 bai zo ba. Manzon Allah ya ce a je gidan a raka shi ya dubo shi. Ya zo ya same shi a kwance. Manzon Allah ya zauna daidai inda yaron yake, daidai kansa, sai ya ce da shi, "Ka musulunta." Sai yaron ya kalli babansa, sai ya kalli Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Manzon Allah ya ce masa, "Ka musulunta." Sai uban ya ce, "Kai, ka bi Abul Qasim." Yaron sai ya musulunta. Manzo Allah da ya fito sai yake farin ciki, yake cewa alhamdulillah, Allah ya tseratar da shi daga wutar jahannam. To shi sa in sun ga Manzo Allah sai su ce da shi ya Abul Qasim, haka suke ce masa. Kuma alkunyarsa ce Manzo Allah Abul Qasim. Shi yasa ya ce ku sa sunana, amma kar ku sa me alkunyata. Da haka zaka sa Muhammad, Ahmad, Murtala, Sani, Salisu, Rabiu, Kamisu, amma ba za ka baka ce sunanka Abul Qasim ba. Wannan an hana, za ka ce haka ba, ko da a cikin 'ya'yanka kuma akwai Alƙasim. To sai ke cewa da suka zo sai suka ce, "Za mu tambaye ka, za mu tambaye ka wasu abubuwa, ka ba mu amsa su in mun tambaye ka, domin babu wanda ya san amsoshinsu sai annabi. Duk wanda ya ba da amsarsu, ma'ana annabin Allah ne." Sai manzo Allah sallallahu alaihi sai suka ce, daga cikin abubuwan da za mu tambaye ka su ne, wani abinci ne Isra'ilu ya haramta wa kansa lokacin da aka ce kullu da ami kana hillal li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi? Sai suke wa manzo Allah wannan tambayar, suka ce wani abinci ne Annabi Yaqub ya haramta wa kansa? Saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da su, na haɗa ku da Allah, na gama ku da Allah, shin kun san cewa Isra'ilu, Annabi Yaqub alaihi salam, ya daɗe yana rashin lafiya mai tsanani? Kun san wannan? Sai ya yi wa Allah bakance cewa idan Allah ya bashi lafiya, to zai haramta wa kansa abin shan da ya fi so ya sha da abincin da ya fi so ya ci. Da Allah ya bashi lafiya, abin shan da ya fi so ya sha shine nonon raƙumi, abincin da ya fi so ya ci shine naman raƙumi. Sai haramta wa kansa, tunda bakance wa Allah, Allah in na warke na daina. Allah ya warkar da shi, sai ce ya daina. Saboda haka da ya ce ya daina, Da manzo Allah ya gaya musu wannan ansa, sai Yahuda suka ce gaskiya ne, abin da ka faɗa gaskiya ka faɗa, haka abin yake. Imam Ahmad da ya ruwaito shi. To tambayar a nan, farkon tambayar su me suka ce? Abin da za su tambaye shi babu wanda ya sa amsar sai annabin Allah. Da ya ba su amsa suka ce gaskiya ya faɗa, haka amsar take. Me ya kamata su yi a lokacin? Sai su yi imani. Sai suka tashi suka tafiye su, sai suka tafiye su saboda hasada. Shi yasa duk inda musulmi yake, shi yasa kaga yanzu ake ta kashe mu a duniya, abu ɗaya ne, hasadan musulunci da Allah ya ba mu. Shi yasa duk ƙasashen mu da wahala abin mu zauna lafiya. So suke kawai mu yi abu ɗaya mu zauna lafiya. Yau da za mu yi abu ɗaya, duk yaƙe-yaƙen da ake a ƙasashen musulmi wallahi duk za a daina. Shine mu ce mun daina musulunci mun dawo kafirci. Da duk an daina wannan faɗa, da duk an daina su wannan Boko Haram nan, duk da an daina su, duk wannan kidnapping nan duk da an daina. Mu ce mun bar musulunci a yau, za su ce a daina kai mana farmaki a yau. To hasada da ƙiyayya da gaba da take zukatansu akan dan me isa muke sallah, dan me isa muka yadda Allah ɗaya ne, dan me isa muka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan me isa muke bin dokokin musulunci. To saboda wayannan abubuwa sai suka lashe takobin babu yadda za a yi su bar mu mu zauna lafiya. Gashi dai kirikiri mun gani ko? Da kuka ce sai annabi ne zai baku amsa, da ya baku amsa sai ku yi me? Da sai ku ce kun yi imani da shi a lokacin ko? To lokacin da wannan aya ta sauka sai suka je suka yi wannan tambayar a wannan hadisin da muka karanta. Sai aka ce wato kullu dami, dukkan abinci, kana hillal li bani Isra'ila, halak ne ga banu Isra'ila, ba a haramta musu komai ba kafin a saukan musu da attaura, illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi, sai abin da shi Isra'ilu ya haramta wa kansa, shine Annabi Yaqub alayhi salam. Shi kuma ya haramta wa kansa cin naman raƙumi da shan nonon raƙumi saboda ya yi wa Allah bakance in ya warke ba zai sake ci ba, ba zai sake sha ba. Don haka jikokinsa ma da suka tashi su ma sai suka kwaikwaye shi, su ma sai suka daina ci naman raƙumi, suka daina shan nonon raƙumi. Min qabli an tunzala Taurata, tun kafin a saukar mu da su da taura haka hukuncin yake a wajensu. Kul, sai Allah ya ce, ce ne da su ya Rasulullahi, fa'atu bit taurati, to ku zo da attaura, fa'ataluha, ku karanta, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya. Da suka zo lokacin da wannan aya ta sauka, sai suka zo sai suke cewa su tun da kafin attaura da har yanzu da attaura ta zo komai an halatta musu, komai an ba abin da aka haramta musu. To kuma da attaura ta sauka sai Allah ya haramta musu wasu nau'ika na abinci, sai kuma ya halatta musu wasu nau'ika na abinci. Da haka da suka zo suka ce ai su ba a goge hukuncin farko ba, sai Alƙur'ani, aya Alƙur'ani sai ta sauka, sai take fallasa asirinsu. Shi ne sai suka ce su fa san ba su yadda da wannan hukuncin ba. Sai manzo Allah ya ce to ce ne su ɗauko Qur'ani, su ɗauko attaura. Ba sun ce babu hukuncin a ciki ba, to su ɗauko su karanta, in dai da gaske ne su karanta, hukuncin yana ciki. Ba an hana su cin kayan ciki ba, ba a hana su ba. To amma sai suka ce su san ba a hana su. Alƙur'ani kuma sai ya fallasa sai ce a an haramta. Attaura da ta sauka akwai abubuwan da ta ce kar ku ci, akwai abubuwan da ta ce ku ci. Faman iftara ala Allahi alkaziba, dan haka duk wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah, min ba'di zalika, bayan wannan bayanan na gaskiya sun sauka cewa attaura ta sauka ta haramta muku wasu abubuwan, ta halatta muku wasu abubuwan, to fa ulaika humuz zalimuna, wanda duk suka kirkiri ƙarya suka ce ba haka hukuncin yake ba, to su ne waɗanda ake kira mutane azzalimai. Domin babu zaluncin da ya wuce Allah ya ce ga abu yadda yake, kai kuma ka zo ka ce ba haka ba. Ƙarshen zalunci kenan. Qul sadaqallah, sai Allah ya sake cewa ya Rasulullahi ce ne da su sadaqallah, Allah yayi gaskiya abin da ya faɗa cewa An halatta musu wani abincin, an haramta musu wani abincin, gaskiya ne, wanda yana cikin littattafansu. Fattabi millata Ibrahim hanifan. To in dai gaskiya ne kun ce Annabi Ibrahim ba Yahude ne ko Annabi Ibrahim ba Nasare ne, to ku bi addinin Annabi Ibrahim hanifan, yana bin hanya miƙaƙƙiya wadda babu ɓarna a cikinta, shine me? Tauhidin Allah. To kuma ku bi aƙida Annabi Ibrahim ta tauhidin Allah. Me yasa kuke shirka da Allah? Me yasa kuke cewa Uzairu dan Allah ne? Ashe ba wa kuke bi ba kenan? Ba Annabi Ibrahim kuke bi ba, san zuciyarku kawai kuke bi. Sannan Annabi Ibrahim bai kasance cikin mushrikai ba, baya shirka da Allah, amma ku kuna yin shirka da Allah. Don haka ne, in dai har kuna tutiyar cewa Annabi Ibrahim naku ne, ku ba addininsa. To me Allah ya ce a rawa?
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Na'am. To sai kuma Allah ya jiyo da maganarsa a game da ɗakin Ka'aba, shine Makka. Sai Allah yake cewa inna awwala baitin, haƙiƙa farkon ɗakin da aka tanada, wa bi'alin nasi, aka tanadar wa mutane domin su ibada a cikinsa, lallazi bi Bakkata, shine wanda yake cikin garin Bakka, shine Makka kenan. Mubarakun, mai albarka ne wannan ɗakin, wa hudan, kuma shi shiriya ne, lil alamina, ga mutane. Fihi ayatun bayyinatun, a cikinsa akwai ayoyi bayyanannu. Maqamu Ibrahima, a cikinsa ma akwai maqamu Ibrahim. Wa man dakalahu kana aminan, duk wanda ya shiga ɗakin Ka'aba to ya zama amintacce, ba za a cutar da shi ba. Walillahi ala nasi hijjul baiti, kuma haƙiƙa Allah ya wajabta wa mutane hijjul baiti, su ziyarci wannan ɗakin, man istada ilaihi sabila, amma fa wanda ya sami iko zuwa gare shi. Wa man kafara, wanda kuma duk ya kafirce ce aikin haji ba wajibi ba ne kuma ya ki zuwa da gangan, fa inna Allaha ganiyun anil alamina, to haƙiƙa Allah mawadaci ne ga barin wato halitta gaba ɗaya. To a farko Allah ya ce farkon ɗakin da aka tanada domin bauta shine ɗakin Ka'aba. A ban ƙasa gaba ɗaya, kamar yadda hadisin Abu Zarr al-Ghifari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa, ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na ce wane masallaci aka fara ginawa a ban ƙasa a duniya, wane masallaci ne na farko? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masallaci mai alfarma shine Ka'aba, ita aka fara gina a matsayin gurin da za a yi sallah, a yi itikafi, a yi ɗawafi, a yi nafilfili. Sai na ce to kuma bayan shi sai wane masallacin na biyu? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce sai masallacin Qudus wanda yake hannun Isra'ila yanzu, Banu Isra'ila, wanda ake ta kashe mutane saboda shi. Wannan masallacin shine masallaci na biyu a duniya wanda aka gina bayan Ka'aba, sai shi aka gina. Abu Zar al-Ghifari sai ce, sai na ce ya Rasulullahi, tsakanin gina Ka'aba da gina Baitul Maqdis shekara nawa ne tsakaninsu? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shekara 40 ne tsakani. Bayan an gina Ka'aba da shekara 40, sai kuma aka zo aka gina Baitul Maqdis bayan shekara 40. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce duk inda sallah ta kama ka bayan waɗannan guraren, in ba a nan masallacin harami ba, ba a Baitul Maqdis ba, a wani wajen sallah ta kama ka, To ka fuskance shi, shi masallaci mai alfarma shine Ka'aba, domin shine mai alƙibla, a nan falala take. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim su ne suka ruwaito wannan hadisi. Don haka farkon ɗaki da aka gina na ibada shine ginin da Annabi Ibrahim ya je ya yi na Ka'aba da shi da ɗansa Annabi Ismail, wanda yana cikin gini yana cewa "Rabbana taqabbal minna", lokacin da Annabi Ismail yake miƙo masa bulo irin na wancan lokacin da ƙasa, yana ɗora tubalin ko. To wannan ɗakin shine farkon ɗaki na bauta wanda aka sa mutane. Allah ya ce mubarakun, akwai almubarakan, akwai albarka a cikinsa, kuma shiriya ne shi wannan ɗakin. A ciki aka fara yin su itikafi, a ciki ake sallar farilla da nafila, a ciki ake yin ɗawafi, a ciki ne maƙamu Ibrahim take. Har yanzu in ka je akwai gurin da ake an keɓance ake ce masa maƙamu Ibrahim. Wannan gurin da aka ce maƙamu Ibrahim, nan Annabi Ibrahim ya tsaya lokacin da ya aikin haji. Har yanzu gurin bai goge ba, yana nan ga wanda suka je aikin haji. Ko akwai gurin da ake cewa maƙamu Ibrahim, a nan Annabi Ibrahim ya tsaya ya yi aikin haji, ake cewa masa kuma Hijiru Ismail ko. To wannan gurin Annabi Ibrahim ya yi wa Maka addu'a, ya yi wa garin Maka addu'a, inda yake cewa "Rabbi inni askantu min zurriyyati biwadin gairi zi zar'in inda baitikal Muharram", ko "Rabbana liyuqimus salata faj'al af'idatan minan nas tahwi ilayhim", ko "warzuqhum minas samarati la'allahum yashkuruna". Ba haka ma Annabi Ibrahim musu addu'a ba? Shi yasa arziki, ɗimbin arziki yana wannan wajen. Daga cikin addu'ar da Annabi Ibrahim ya musu, ƙasa ce da ba sa noma, desert ne, amma ba irin ɗan marmarin da ba za ka samu a gurin ba. Duk wani kayan marmari na duniya za ka same shi a wannan wajen. Kuma su ba manoma ba ne, desert ne, makiyaya ne, kiwo suke na raƙuma a cikin daji, a cikin sahara. Sannan kuma arziki na duniya Allah ya tara musu, domin duk duniya an yi ittifaƙi yanzu ba inda Allah ya ajiye mai, man fetur sama da ƙasarsu. Sun fi kowa haƙo mai a duniya. Arziki ne yanzu da duniya take takama da shi, to Allah ya ba su sakamakon me? Addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi musu. Sannan kuma arziki na uku, idan aka zo aikin haji suna samun revenue wanda Sarki Abdallah, Allah ya masa rahama, kafin ya mutu, lokacin da suke tattauna da jakadan Amurka yake cewa ai ko yanzu man fetur ya kafe a Saudiya, muna da arzikin da za mu riƙe kanmu. Ya ce ko iya revenue muka ce mun dogara da shi na alhazai da suke zuwa aikin haji da umra, zai riƙe mu da 'ya'yanmu na wani lokaci. A duk aikin haji a shekara mutane miliyan nawa ne suke zuwa aikin haji? To fa gaba ɗaya wayannan mutanen su za su ba ku abinci, ciki za ku biya abinci da wajen zama. Sannan kuma duk duniyan nan da kuka zo kuka taru, ko miliyan 2 ko 3, su za su fito muku da kayayyakin sayarwarsu, duk ku siya, ku yi guziri, ku koma ƙasashenku. Kaga ko an janye man fetur za su karye? Shi yasa duk shekara, duk shekara in aka yi aikin haji, to kafin wata shekara ta dawo sai ka ga an yi sababbin gine-gine da wasu abubuwa wanda zai sauƙaƙa wa alhazai. Saboda me? Dukiya ce ga ta nan Allah ya ajiye musu, ba su san iyakarta ba, sakamakon waccan addu'a da Annabi Ibrahim ya musu. Allah ka azurta su. Kuma Allah ya ce ya amsa, ya azurta su. Da ka shiga garin za ka ji yanayin kai kanka a jikinka, sai ka ji canji da ka shiga cikin garin. Musamman ka shiga garin Madina, sai ka ji ko hayaniya babu, wani sanyi na daban, wata ni'ima da wani ƙanshi da wata nutsuwa.
Haka za ka ji albarka tana sauka a wannan wajen. Sannan bayan wannan, kaga saboda wadata, da hadayar da ake yi yanzu, sai su tattare naman, sai su aiko irin ƙasashenmu talakawa ba su da buƙata. Duk sai a lodo shi da dabino, duk a lodo, duk a kawo mana da ƙur'anai, mu ne ayyuhan nas. Allah ya wadata su. Shi yasa in suka zo nan ƙasar sai su ta kuka, sai su ce ga aikin aljanna, aikin aljanna, amma ba a gurin Allah ya yi su ba. Shi yasa sai su turo kuɗi gina masallatai, gina makarantu, gina asibitoci, gina rijiyoyi. To sai daga baya mutanenmu suka dinga cutar su, shine ma abin sai ya baya yanzu. Cutar su mutanenmu suke yi, da su turo kuɗi kuma sai a cutar da su. Shi aljanna yake nema. Akwai wani da aka kai shi nan wajen brigade, ya ga ba ya je wajen su Malam Sala Pakistan, ya ga ana ta layin ruwa, ana ta layin ruwa. Ya tambayan Malam Sale, ya haka? Ta ai ƙarancin ruwa, ci ƙarancin ruwa, ba ruwa. Sai ce a kirawo injiniyoyi masu haƙa rijiya, wace rijiya ce ta fi tsada wajen haƙawa? Tun a wannan lokacin, lokacin nan bata wuce 500,000, 600,000 ba. Sai ce to za a iya gina wacce tafi wannan quality? Ka ce masa ya ce to a gina. Aka gina nan take ba da kuɗin. Ya ce a sake tafi sabilillahi, mutane su sha ruwa. Sake tafi sabilillahi. Dukiya akwai ta. Kuma in ka je ne, kamar yadda Allah yake cewa fihi ayatun bayyinatu, akwai ayoyi bayyinannu. In ka je aikin haji za ka ga mutane daban-daban daban-daban. Wannan yana nuna ƙudura Allah cewa wani kalar jikinsa baka taɓa gani ba sai ka je can, saboda mutane ne duniya daban-daban duk ta tattara a gurin. Kuma wani abin sha'awa da zai nuna maka kaɗaitaka Allah, dukkaninsu sun sa uniform iri ɗaya, kuma dukkaninsu abu ɗaya suke faɗa, kuma dukkaninsu aiki iri ɗaya suke yi gaba ɗaya, sannan kuma dukkaninsu alƙibla ɗaya suke kalla, ita ce Ka'aba. Wannan ina ɗaya daga cikin dalilan da ya sa aka yi coronavirus. Ya za a yi a kassara aikin haji? Ya za a yi a kassara aikin haji? Shi sa aka je aka ƙirƙiri virus ɗin, aka sake shi, aka ga tasirinsa, aka sake shi gaba ɗaya, aka watso shi duniya. Sun ce babu wani addini da yake tara wa'annan miliyoyin mutanen lokaci ɗaya sai addinin Musulunci, kuma ba ƙyama. Yanzu a ƙasar Yahudu, fararen Yahudawa cocinsu daban, baƙaƙe cocinsu daban. Farare in suka taho hanyarsu daban, baƙaƙe ma hanyarsu daban. Shekara 2 da ta wuce, takaddama ta haɗa tsakanin sojan Isra'ila fari da sojan Isra'ila baƙi ɗan Ethiopia, duk Yahudawa ne, sai dai wannan baƙin Bayahude ne, wancan fari. Sai suka haɗu su biyu farare, suka hau shi da duka. Allah ya sa yana da ƙarfi, ya make ɗaya, ya tafi zai make ɗaya, suka ga zai musu illa, aka zo aka daidaita. Har sai da shugaban ƙasa wannan la'anan nan Netanyahu ɗin nan, har sai da ya kai shi har fadarsa, wai dan ya nuna wa duniya addinin su ba na ƙyamar jinsi ba ne. To kama karayi. To ba wani addini a duniya da yake nuna baya ƙyamar wani jinsi sai Musulunci. A Maka ga baƙaƙe irinmu, ga farare, ga jajaye, ga dai jama'a daban-daban. Lokaci dai ake yi ɗawafi, lokaci dai ake yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, lokaci dai ake yi. Ba a ware an ce wayannan na 'yan farare ba ne, wayannan kuma na 'yan baƙaƙe ba ne. Musulunci bai yarda da wannan ba. Shi yasa wata rana da Abu Zarr al-Ghifari wani ɗan abu ya haɗa su da Bilal, ya kalli Bilal ya ce masa ɗan gidan baƙar mace. Manzo Allah ya fushi, ya fushi, ya kalli Abu Zarr ya ce har yanzu akwai ragowar maguzanci a jikinka, har yanzu.
Abu Zarri ya je saka kuka, ya je wajen Bilalu, ya shimfiɗa fuskarsa a ƙasa, ya ce, "Bilalu, taka nan, taka min nan da ƙafarka," saboda abin da manzo Allah ya faɗa. To wannan hasada tana nan, shi yasa ba za su taɓa barin mu zauna lafiya ba, za su taɓa bari ba. Wa man dakalahu kana aminan, duk wanda ya shiga garin Makka to ya aminta, duk wanda ya shiga Ka'aba to ya aminta. Shi yasa ba a zubar da jini a haram, harami na Ka'aba da hillu da haram. Manzo Allah ya hana a zubar da jini a ciki, ba a zubarwa. Kuma ko tsuntuwa ka gani a aikin haji ba za ka ɗauka ba, sai dai in ka ɗauka ka ba jami'an tsaro a cikiya, amma ba ka ɗauka ba, kana kallonta sai dai ka wuce. Sannan ba a sare bishiya a cikin harami, ba a cire ƙaya ta cikin harami, ba a yin farauta a cikin harami, sai dai banda wasu dabbobi guda biyar. Manzo Allah ce in an gansu a cikin harami ko a hillu a kashe su. Yace akwai bera, ce a cikin aikin hajji in kuka ga bera ku kashe shi, in kuka ga maciji ku kashe shi, idan kuka ga kunama ku kashe ta, idan kuka ga hankaka ko shirwa ku kashe shi, in kuka ga kare mai cizo ko duk wata dabba da take farmakan mutane ta yi musu illa ku kashe ta. Amma in ba haka ba, ba a zubar da jini a harami. Shi yasa ko kisa za a yi, ba a zuwa harami a yi kisa, a yi a zuwa, an hana. Lokacin da manzo Allah ya faɗi wannan dokokin, sai baffansa Abbas ya ce, "Ya Rasulullahi, banda izkir, banda bishiyar tsaure, muna ɗiba muna rufa gidajenmu da ita." Sai manzo Allah ya ce, "To banda izkir, banda shi, amma duk wata bishiya kar wanda ya sare ta, kar wanda ya sare ta." Saboda haka gari ne mai alfarma, gari ne mai aminci. To sai Allah yake cewa walillahi alal nasi hijjul baiti, kuma Allah ya wajabta wa mutane hijjul baiti, ziyarar wannan ɗakin. Cikin shiga-shigan musulunci guda biyar akwai me? Aikin haji. Amma sai aka sa sharadi, sai Allah ya ce da kansa, ya ce manisada ilaihi sabila, amma fa wanda ya sami iko. Me iko? Kana da guziri wanda in ka je can ba za ka yi bara ba, za ka dinga cin abinci har a gama aikin haji ka dawo, kuma za ka bawa iyalanka guziri a nan gida har ka je ka dawo, ba za su tagayyara ba. Sannan daga cikin guziri kana da abin hawa mai lafiya, shine jirgin ku mai kyau ne. Sannan kuma daga cikin guziri hanyar da za a bi mai kyau ce. Idan aka ce hanyar da za ku bi ku je haji ana yaƙi a ƙasashen, to bai zama dole ku je ba. Idan baka da kuɗin da za ka biya kanka ka je ka dawo ka bar guziri, to aikin haji bai zama dole a kanka ba. Allah ma cewa ya liman istada'a ilaihi sabila, wanda ya sami iko. Da haka in ka sami iko kuma ba a so a jinkiri ba a je ba. Kana da dama za ka je, to kakkai jinkiri, kada lokaci ya zo kuma ka kasa zuwa. Kamar yanzu nawa ne kujerar haji? Miliyan nawa? 5 da wani abu ma ko? 5, miliyan 5. Ga wani ya ce ya je aikin haji a ₦300, ₦300. Eh, ce sanda ya je haji cikin 70 years ₦300 suka biya aka kai su Maka haka. Yanzu ana magana 5 million. Alhaji Kamili, sanda kuka je nawa kuka biya? Shekarar da ka je dubu nawa? 400 da yan kai. Yanzu ba to an kusa ma miliyan 6. Shi sanda ya je 400,000, kuma shekara nawa da zuwa? To amma yanzu gashi ya zama getting to 6 million, kusan an tafi miliyan 6. To duk sanda ka samu dama, dama tana zuwa, wuf, maza je ka fada ka je. Wani abin zai iya gittawa, wallahi ka kasa zuwa, ka kasa zuwa. Yanzu ko bana me yasa aka ƙara kuɗin?
Hanyar da za a bi a shiga ta Sudan ake bi. To Sudan saboda ana faɗa, sai aka ce sai dai a kewaye ta Sudan. Da haka wannan kewaye da za a yi sai aka ƙara mu kuɗin jirgi. Kuma faɗa har yanzu yi ake yi a Sudan nan, ba daina. Abin takaici, yan uwa da yan uwa, wa da gani, ko uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, kawai ni ina ɓangaren gwamnati, shi yana ɓangaren soja wancan, amma muke kashe junanmu saboda ɗaurewar basira. Wa man kafara, duk wanda ya kafircewa aikin haji, fa inna Allaha ganiyun, lalle Allah mawadaci ne, anil alamin, ga talikai. Dan ka ce ba za ka je ba, baka cutar da Allah da komai ba. Allah mawadaci ne. Kar ka ɗauka in ka je Allah ne zai amfana da zuwan, a'a, kai da ka je amfanin kanka zai dawo. Domin hadisi ya tabbata wanda Imam Bukhari ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya je aikin haji bai yi alfasha ba, bai yi fasikanci ba, bai yi kwarkwasa ba, ya je aikin haji salin alin lafiya lau ya dawo, to zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Duk zunubin da yawa Allah an wanke masa su duk gaba ɗaya. Allah ka ba mu ikon zuwa, Allah ka ba mu ikon zuwa. Wani ya je ya kuma zuwa, ya je ya kuma zuwa, ya je ya kuma zuwa. Amma mu ga mu nan, ni da arama ko ta kala rabi, shekara 30 ana sauke 60, har yanzu wanda ya kai mu maka ba matsala. Allah ya kawo arama, ko ba haka ba? To sai Allah ya ce
قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون.
Na'am.
قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Na'am.
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Na'am. To sai Allah yake cewa a qul ya ahlal kitabi, ko qul ce ne da su ya Rasulullahi, ya ahlal kitabi, ya koma abota littafi, lima takfuruna bi ayatin lahi, dan me yasa kuke kafircewa ayoyin Allah wanda aka sauka a cikin littattafanku, wanda suke bayyana gaskiyar manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Me yasa kuke kafirta da wannan? Gashi kuma kun rayu lokaci ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma abubuwan da aka faɗa game da sifofinsa da kuma imani da shi, kuma gashi duk kuna kafircewa. Wallahu shahidun ala ma ta'maluna, lalle hakika Allah mai shaida ne akan abin da kuke aikatawa. Shi ya sauka muku da Attaura, kuma ya gaya muku zuwan manzon Allah zai zo nan gaba, kuma ya gaya muku sifofinsa, kuma ya gaya muku Allah ya yi alkawari da annabawa cewa idan manzon Allah ya zo za su yi imani da shi kuma za su taimake shi. To ku ga manzon ya zo, ba ku yi imanin ba, ba ku kuma taimake shi ba, ƙarshe ma sai kuka zama me? Kun kafirce kuma ma kuna yaƙarsa. Ƙul ce ne da su ya Rasulallah, ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, lima tasudduna an sabilillahi, me isa kuke kange man amana, wanda ya imani, daga barin hanya Allah? Me yasa kuke so ku batar da musulmai masu imani su daina bin hanya Allah subhanahu wata'ala? Ma tabaguna ha'i wajen, ma'ana kuna so koyaushe hanya Allah ta zama me? Ta karkace. Duk wanda ya imani so kuke yi ku ɗora shi akan hanyar da za ta karkatar da shi daga barin bin Allah subhanahu wata'ala. Wa antum shuhada, alhali ku shaida ne a karan kanku cewa addinin musulunci addini ne na gaskiya. Wa mallahu bi gafilin amma ta'malun, kuma Allah hakika ba marafkani ba ne game da abin da kuke aikatawa. Duk wannan abin da kuke kulle-kulle na kautar da musulmai daga kan addinin musulunci, Allah subhanahu wataala yana sane da abin da kuke yi. Kuma sun batar da wanda bai musulunta ba, wanda ma ya zo zai musuluntan sun batar da shi, wanda kuma yake cikin musuluncin kullum abin da suke ƙoƙari su yi shine mai ya za su batar da musulmai. Kullum a haka muke ko? Kullum aikin su kenan, ya za su halakar da mu, ya za su batar da mu. Ga kuma hanyoyin batar wannan da yawa sun kawo. To sai Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in tudi'u fariqan minal ladzina utul kitaba, in kuka bi wani ɓangare na ma'abota littafi, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, to za su dawo da ku kafirai bayan kun yi imani. Matuƙar muka ce hanyar da Yahudu da Nasara suka bi ita ce za mu kwaikwaya, ita ce abun koyi a gurinmu, to ƙarshe wata rana za mu waye gari mun rasa imani. To amma abin takaici za ka samu daga cikinmu wasu ɗin sun ɗauki hanyar Yahudu da Nasara ma, hatta da rayuwa, hatta da tsarin rayuwarsa ma shi bai yadda ba bature ne. A maganarsa shi bature ne, a mu'amalarsa shi bature ne. Da za ka zo gidansa ka tarar da shi yana cin abinci, sai ce ba za a baka ba, ai baka yiwo waya sanda za ka zo ba. Sai ka yiwo waya ka ce za ka zo, sai a dafa hadda. Ko kuma sai ya dinga kallon ku, in magana ta kama sai ce wayannan mutanen ai mutanen ghetto ne, shi ba zai magana da mutanen ghetto. Bayan babansa da babarsa da kakansa duk a ghetto aka haife su. Amma shi yanzu yana cewa me wannan ai tunaninka ma ya raina ma tunani. Allah, tunaninka gan yake kuma a rayuwar duniya shi fa ya fi ka wayewa, ya fi ka gogewa, kai kawai ga kanan dai. Dabara ma shi zai dinga ganin wai shi zai koya ma dabara ma yadda za ka rayu. Duk wannan tunani ne na bature. Sannan kuma shi a rayuwa daga shi sai ‘ya'yansa kawai. Addinin musulunci kuma ba haka ya koyar ba, ko ba haka ya koyar ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya mutu ana bin sa bashi, iyalansa sun kasa biya, a zo wajena ni zan biya. Duk wanda ya mutu a zo gurina ni zan biya masa. Amma in ya mutu ya bar dukiya, to a raba iyalansa, ba ma buƙatar ko kobo a ciki. Shi sa ko compare and contrast da aka yi, idan ka ɗau rayuwa ahalul kitabi, ka ɗau rayuwar mummunan mutanen Afirka, akwai bambanci. Rayuwarsu su can ta Turai rayuwa ce ta individualistic, kawai ni da yayana kurum, ba ruwana da maƙota, ba ruwana da dangi, ba ruwana da wani ɗan wana ko ɗan yata ko ƴar yata. Kai hatta da wani ma za ga ƙannansa mata da maza suna cikin uƙuba, ba abin da ya masa zafi da su, kuma yana da wadata. Kuma tasirin kwaikwayon irin wancan rayuwar ce ta wayancan mutanen. Shi yasa Professor Ali Mazrui, Allah ya ji kansa, yake cewa ko a kwatanta rayuwa, ya ce Afirka rayuwa ce communal life, rayuwa ce ta community. Ɗan wana zai zo ya zauna, ɗan ƙanina zai zo ya zauna, ni ne mai gida gidan gandu, rayuwar gandu, duk na riƙe su da ƙannena da 'ya'yansu, duk na riƙe su, ni na aurar da su, ni na sa su a makaranta, ni na gina musu gidaddaki. Ya ce to irin wannan rayuwa ita ce rayuwar mu ta Afirka. Amma can ka je za ga daga shi sai ɗan karansa kawai, in bai yi aure ba. Kuma in zai mutu sai ya rubuta takarda, duk kuɗin da ya mallaka ya ba wa wannan karen nasa. In ya tashi sai ya kai kotu sai ya ajiye. Idan ya mutu sai a ɗauko takarda sai a ba kare, sai a ba kare, ya ci gado.
Kuma ta yiwu kafin ya mutu fa akwai wani ɗan wansa, akwai wani ɗan ƙanwansa, akwai wani wan babansa, akwai wani ƙanin babansa. Wani ma da ya zo zai mutu, da aka zo za a raba gado, sai ce in ya mutu babansa ka ba shi ko sisi. A cikin wasiyar da ya rubuta, ce in ya mutu babansa ko kwandala ka ba shi, duk dukiyar da aka gani shi ya sha wahala ya tara kayansa, babansa ba shi da hannu ko na sisin kwabo, da haka kar a ba babansa ko sisi. Kuma wallahi da ya mutu babansa yana kallo aka rabar da kuɗin, ina kallo aka rabar da kuɗin. So duk wanda ya ce irin rayuwarsa zai ɗauka, to ƙarshe wata rana za su saka rabu da imani. Dan za a waye gari wata rana ka ga wai sallan nan ma dan me yasa ake yi? Ai wahala ce kawai. Allah nan ma da ake ta faɗa kawai duk labari ne, wa ya taɓa ganin sa, wa ya je ya jiyo shi? Kawai duk ku ajiye wannan. Da dama waɗanda suka je cikin su suka daɗe ba barin musulunci suke ba, ba dawowa suke kafirai ba. Akwai mutanenmu da suka je, likitoci manya suka je Rasha karatu, duk da suka dawo sun manta musulunci, sun manta me musulunci. Shi sa Allah ya ji kan mai martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, kafin ya rasu duk 'ya'yan da ya haifa bai taɓa yadda wani ya je Turai ba tare da ya sauke Ƙur'ani ba. Shine ka'idarsa, ba zai taɓa fita da kai waje ba sai ka sauke Ƙur'ani tukunna tas, sannan ya yadda ka je waje. Saboda me? Tasirin rayuwar can. Saboda haka mai martaba sarki yana ganin tasirin Alƙur'ani zai baka garkuwa ko da ka shiga cikinsu. To haka rayuwar take yanzu. Ka duba a gani, ko karatu mutum ya je ya dawo, in ya zo ya zai dinga kallon ku? Allah, ko karatu ya je ya dawo cikinsu, da ya gama karatun san ya dawo, ya zai dinga kallon ku? Eh, barka dai, barka dai, barka dai. Ba zai ma hannu da kai ba, gani yake in ya dan taba ko ta cuta ce za ta kama shi. A sannun ku, sannun ku, sannun. Eh, haka zai, sannun ku, sannun. Haka ta shiga gaisuwan ma a gana ma da yan yatsu za a gaishe ka, a barka da huta, sannun ku da huta. Duk ya raina tunanin ku yanzu. Shi bai yadda ba, waye shi? Bature ne ko? To ga abin da Allah ya faɗa: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in tudi'u fariqan minal ladzina utul kitaba, in dai kuka yi biyayya kuka bi wani ɓangare na Ahlul kitabi, yaruddukum ba'da imanikum, to za su dawo da ku kafiri na kafirai bayan kun yi imani. Duk sai sun sa kun saki musulunci wallahi. Shi yasa is risky, ko za ka tura ɗanka waje karatu, to ka tsaya ka sa ya karatun addini kafin ya fita, a koya masa aƙida lafiyayya da Ƙur'ani sosai, to sai ka ƙyale shi. In ya tafi kuma kai ta masa addu'a, kai ta masa addu'a, saboda in aka je can akwai shagala, akwai shagala, akwai shagala, sai wanda Allah ya tsallaka. To sai Allah yake cewa wa kaifa takfuruna, mala ya karanta? To wa kaifa takfuruna, ta yaya za ku kafirce, wa antum tutla alaikum ayatullahi, alhali ana karanta muku ayoyin Allah kuna ganin su a fili, wa fikum rasuluhu, kuma ga manzon Allah a cikin ku. Saboda haka lokacin da manzon Allah yake nan, sahabbai sun samu me? Kakkarfar katanga ta kariya, babu wani wanda zai zo ya canza musu imani, domin an yi masa wahayi suna gani. Akwai wanda zai zo ya canja sahabbai imani? In imani ya riga ya shiga cikin zuciyar mutum, abu ne mawuyaci kaga ya bar imani, sai dai abin da Allah ya so na ikon Allah, kuma in an jarrabe shi da wani abu daban, amma dai imani ya riga ya shiga, to ya shiga kenan. To su yaya ana saukar da ayoyi kuma manzon Allah yana raye, shi yake gaya musu ayoyin nan, kuma ya faɗi abu su ga ya faru a zahiri, ta yaya za su ce kuma wannan saƙon da yake faɗa ba gaskiya ba ne? Hankali ma ba zai da wannan ba. Ko sun zo sun ce in kai annabi ne, faɗa mana me yasa Annabi Yaqub wani abinci ya haramta wa kansa? Lokacin da Annabi Yaqub ya zo, a lokacin manzo Allah yana nan? Baya nan, ba haifi manzo Allah ba, amma sun masa tambaya kuma ya ba su amsa. Ko sannan aka zo aka ce me yasa ɗa wani lokacin ya kama da uwarsa, wani lokacin kuma ya kama da ubansa? Me yasa kuma za ka ga an haifi mace? Me yasa kuma za ka ga an haifi namiji?
Ya ce da su, idan kaga ya yi kama da ubansa, maniyin uban ne ya fi yawa ya danna na uwar, sai yaro ya kama da ubansa. Idan kuma kaga ya kama da uwarsa, maniyin uwan ne ya rinjayi na uban, sai ya kama da uwarsa. Idan kaga an haifi namiji, to maniyin namijin ne yake riga zuwa, cikin ƙudura Allah sai a haifi namiji. In kaga mace ce, maniyin macen ce yake riga zuwa, cikin ƙudura Allah sai a haifi mace. Suka ce in ba annabi ba, ba wanda ya sai gaya maka wannan. To ya za kuma ka zo ka ce wai wannan annabin ƙarya ne, duk da ya gaya muku wannan bayanin? To lokacinsa kenan. To da ya tafi fa yanzu za mu ɓata mu ma? Ba za mu ɓata ba. Me yasa? A hajin bankwana ya yi huɗu ba, a hajin bankwana yake cewa zan ban muku wasu abubuwa guda biyu, in na tafi, in dai kun riƙe su, ba za ku taɓa halaka ba, ba za ku taɓa ɓata ba. Farko, littafin Allah shine Alƙur'ani, ku yi riƙo da shi da kyau. Sannan wata ruwa ya ce me? Da sunnata. Wata ruwa ya ce da me? Ahlul Bait. To in dai kun riƙe wannan Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi ba za ka halaka ba. Duk wanda yake bin dokokin Allah, yake bin sunnonin manzon Allah, yake yin musulunci gwargwadon ikonsa, yana yin ibada gwargwadon ikonsa, wallahi ba zai bata ba, wallahi ba zai bata ba. In kaga ya bata, to shaidan ne, amma dai baka da dalilin da zaka bata. Ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzo Allah ya ce, me kuma kake nema? Alƙur'ani ɗin nan manzala ne ke fassara mana ma'anoninsa. Shi yasa baya da za ka fahimci Alƙur'ani ba tare da hadisi ba, domin duk fahimtarka da Larabci, duk gogewarka da Larabci, me yasa sahabbai lokacin da aka ce da su su ci gaba da cin abinci har sai farin zare ya bayyana daga baki, me suka dinga yi? Ba zare suka dinga daura fari da baki a kafafuwansu ba? Suka ci gaba da cin abincinsu, sai gari ya waye sai sun ga wannan fari ne, wannan baki ne, sai su daina yin sahur. Larabawa ne su fa, Ƙuraishawa ne, 'yan asalin Larabawa, Larabci ne aka yi, amma ba su fahimta ba sai da Annabi ya ce ba haka ake nufi ba, ana nufin farin alfijir. In kuka ga farin alfijir ku daina cin abinci. Ba ka ɗaura tsumma a kafa fari ka ɗaura baki a kafa ba, ba wannan ake nufi. Me yasa aka ce da su zalunci laifi ne babba? Suka ce to a cikin waye baya zalunci? Manzo Allah ya ce shirka ake nufi. To duk fahimtar ka sai abin da Annabi ya fahimtar da kai. Dole ka ɗauki fahimta yadda Annabi ya fassara da yadda sahabbai suka bi Annabi a kai. Dole sai ka bi wannan gwadaban sannan za ka samu tsira. Shi yasa mai ishirin ne yake cewa da kulla qaulin inda qauli Muhammad. Ko duk sanda aka ce manzo Allah ya zo ya ce ga yadda za a yi, wani ya zo ce ga yadda za a yi, aje na wancan, ɗauki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man ya'tasim billahi, duk wanda ya riƙe Allah, ka riƙe shari'ar Allah, faqad hudiya, to haƙiƙa an shiryar da kai ila siratin mustaqim, zuwa tafarki madaidaici. Duk wanda ya riƙe addinin musulunci, kake bin Alqur'ani, kake bin sunnan manzo Allah, kake bin maganganun magabata, ma'ana bisa fahimta ta magabata, addini bisa fahimta ta magabata, ba bisa fahimtar ka ba kai a yanzu, dan fahimtar ka ba za ta kai fahimtar su ba. Su lokacin su Qur'anin yake sauka, su ake fassara wa ma'anar Qur'ani, ba za a ajiye fahimtar su a ɗau fahimtar ka ba yanzu. Shi yasa Imam Malik ya ce babu abin da zai gyara wannan al'ummar sai irin abin da ya gyara magabatansu. Mun fahimci wannan? To duk wanda ya riko da addinin musulunci, to bai Yahude sai dai ya gama sharrin sa ya ƙare, amma babu yadda za a yi ya halakar da kai. To sai Allah ya sake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, mutukar tsoron sa, ma'ana ku ji tsoron Allah gwargwadon iko, wala tamutunna, Kuma kada ku sake mutuwa ta cin muku illa wa antum muslimuna, face kuna musulmi. Dukkaninmu nan mai ta addu'a, ya Allah ka sa mu cika da imani. Duk wanda ya cika ba imani, to zancensa kuma ya ƙare. Abin da zai biyo baya shine wuta, zai dawwama a cikin wuta. Da haka ka ji tsoron Allah gwargwadon iko. Shi sa a wani hadisin manzo Allah yake cewa ma na haitukum anhu fajtanibuhu, yadda Abu Hurairah ya rawaito. Da abin da nace kar ku yi, ku nisance shi. Wa ma amartukum bihi fa'atu minhu masadatu. Abin da nace ku yi kuma ku yi gwargwadon iko. Kowa ya gwargwadon ikonsa. Wani yana da kuɗi, zai iya ba da miliyan 1 bai ji komai ba. Kai kuma in ka ba da 10,000 baka ji komai ba. To kowa ya gwargwadon ikonsa. Kar ka ce lalle sai ka yi yadda wancan ya yi. Ba ikon ku ɗaya ba, ba ƙarfin ku ɗaya ba. Amma fattakullaha masadatu, ku ji tsoron Allah gwargwado. Kullum Allah ya hore masa zai iya raka'a 11 a dare. Kai kuma Allah ya hore ma za ka iya yin guda biyar. Gode wa Allah, tsaya a kan biyar ɗin kai ta yi. Fattakullaha masadatu. To da haka mi ta addu'a yayin da mutuwa ta zo mana, ya Allah Ubangiji ka sa mu cika da imani. Kuka ce ai to a rama mu tsaya nan, sai mu tashi wa tasimu bi hablillahi jami'an. To abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada a cikinsa, wanda kuma muka yi kuskure daga ni ne da kuma shaidan, Allah ka yafe mana. Ya Allah Ubangiji ka ji kan magabatanmu, Allah ka gafarta musu. Wayanda suka rage mu da su, in mutuwa ta zo mana, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya. Mun ji shugaban ƙasa ya ce a buɗe boda. Allah ya sa buɗe tan ya zame mana alkhairi. Allah ka sa buɗe tan ya zama mana sauƙin ƙuncin tsadar kaya da muke fama da su. Allah ka karkato da hankalinsa kuma ya sa a shigo da kayayyaki da talaka zai samu sauƙi. Allah, yadda ka ba shi iko ya ce a buɗe, ka ba shi iko kuma ya ce a shigo da kaya. Allah Ubangiji ka sassauta mana, Allah Ubangiji ka lallafa mana, Allah ka farraja mana, Allah ka shirya mana zuriyarmu. Allah Ubangiji ka ba su ƴaƴaye nagari. Allah Ubangiji, in mutuwa ta zo mana, kamar yadda Allah ya faɗa a ayar da muka tsaya a kanta cewa wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Allah Ubangiji kada ka ɗaura mu sai muna cikin musulunci. Ya Allah, duk tsanani, duk bala'i, duk kunci, Allah ka ɗaura mu da kalmar shahada a cikin bakunanmu. Allah ka sa kada rintsi ya sa mu ba addinin musulunci. Allah ka sa mu mutu a cikin addinin musulunci. A rabu a cikin addu'a.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Amin.
الحمد لله.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya ba da lada.